أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 26 ga watan biyu shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, yau za mu tashi a suratu Taghabun, aya ta farko, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير.
Wannan ita ce Suratu Taghabun. Wayannan surori guda uku a jere suna gaya mana halittun sammai da ƙasa suna yi wa Allah ibada. Don haka wanda bai yi ba, to shi kuma ya kwana a waje. Yan uwa musulmi, to Allah ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk halittun da suke cikin sammai da halittun da suke cikin ƙasa, in ji Allah, yusabbihu lillahi, suna yin tasbihi ma Allah, suna yi wa Allah sallah, suna yi wa Allah tasbihi, suna yi wa Allah tahmidi. Yan uwa musulmi, saboda haka wanda bai yi to ya ƙoƙari ya yi, wanda bai dagewa ya dage ya yi. Allah yana da masu ibada ko da an ki bauta masa. Yace lahul mulku, dalilin da yasa ake bauta masa sama da ƙasa, lahul mulku, shi adda mulki. Wato shine Allah a sama, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Mana Allah a sama shine Allah, a ƙasa shine Allah. Don haka babu wani abin bauta da gaskiya sai shi. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma yadda yake da mulkin sammai da ƙasar nan, to dukkan komai shi ke iko da shi. Sai abin da ya ce yana so, abin da ya ce baya so, dole a bar shi. In an ki kuma, to za a yi karo da mummunan hali. Sai ya ce mana:
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Wallahu
والله بما تعملون بصير.
Huwa allazi, shi dai Allah, khalaqakum, shine ya halicce ku. Ai magana ta kare. Yau ko mai gidanka ne da ya ɗauko ka ya saka a hanya, ka iya kasuwa, kai kuɗi, in kai mutumin kirki za ka kyautata masa. To Allah ya ce dunguri shi ya halicce mu gaba ɗaya. Khalaqakum, bayan ya halicce ku, ya ce fa minkum, to daga cikin ku mu'minun akwai mu'mini, kafirun ko daga cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'minun, daga cikin ku akwai mu'minai. Malam, ku ji yadda Allah ya kasa al'umma kashi biyu. Sai ya ce: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Wayannan mutane su ne Allah ya yi su domin shiga wutar jahannama. Ashe fa minkum kafirun, daga cikin ku akwai kafirai waɗanda duk irin wa'azin da aka musu ba zai shiga kunne su ba, ballan tana su yi imani su yi aiki. Wa minkum mu'min, daga cikin ku akwai mu'minai waɗanda suna neman abin da Allah ya saukar tun daga annabawan farko har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da wannan manzanni, suka yi imani da littattafan da Allah ya saukar wa manzanni, to waɗannan su ne ake kiransu mu'minai. Allah ya tafi daga cikin ku kuma akwai mu'minai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Minkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Allah ya tafi duk abin da kuke aikatawa basirun, mai kallo ne, yana ganin duk abin da ake yi a cikin mulkinsa. Sai ya ce:
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Allah ya khalaqa samawati wal arda.
Allah shine ya halicci sammai da ƙasa, wato ma'ana da babu su, shi ko Allah yana nan. Sannan ya halicci abin da ke ciki, shi kuma Allah yana nan. To dukkan su kuma za su ƙare, Allah yana nan. Yadda aka same shi haka za a bar shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqa samawati wal arda wa sawwarakum bil haqqi, ko ay bi tadbiqil haqqi bainakuma, don tabbatar da gaskiya a tsakanin sammai da ƙasa. Komai za a aiwatar a yi shi da gaskiya, komai za a yi a yi da gaskiya. Ya ɗan uwa musulmi, abin da Allah ya sake nan bil haqqi wa sawwarakum, kuma Allah bayan ya halicce ku kuma sai ya daidaita ku. A nan babu fil arhami ko, amma huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, shine ya daidaita ku, ya suranta ku, ya siffanta ku a cikin mahaifin uwaye kaifa yasha'u, irin yadda yake so. Domin mutane in suka taru malam, kafin ko miliyan nawa ne, kafin ka haɗa wannan da wannan ka ce daidai suke malam, malam sai ka samu bambanci. Duk halittu Allah in ka tara su a wuri guda, to sai an samu bambanci. Ko da ɗan tagwaye ne malam, sai dai kai da ba ka kusa da su abu ya rikitar da kai, amma sai an samu bambanci daga cikin halittar Allah. Wannan don gwaninta ne kawai na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sawwarakum wa ahsana suwarakum, sannan kuma ya kyautata suranku. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce shi ya halicci ƴaƴan Adamu, da ya zo yin halittar duniya gaba ɗaya halittu, ya ce sai ya fifita ƴaƴan Adamu akan dukkan sauran halitta ba. Babu irin kamar ɗan Adam. Ɗan Adam bai tafiya a sunkuye. In ka yana tafiya a sunkuye, to sai ka ce Allahu akbar. Eh, ƙwarai daga larura ta shiga. Amma ɗan Adam asalinsa a miƙe Allah ya yi shi ba. A miƙe, ga kai mai kyau, ga idanu, ga hanci, ga baki, ga kunnuwa guda biyu. Malam, ko a nan aka tsaya halitta ta fita. Walaƙad khalaqna fawqakum sab'a qara'ika. Da na zo halittan ku a sama da ku, daga kai zuwa sama kawai, wato ƙofofi bakwai na muku: kunne biyu, ido biyu, hanci biyu, baki. Malam, in babu ɗaya daga cikin damuwa ta shiga. Kuma ko an san sunan ka sai an canza ma suna. Ko an san sunan ka da aka yanka rago, wala sai an canza suna. Eh, wani da ya hango ka zai ce ga an ga an riƙe sanda, ni zai canza ma suna, sai ga makaho. Da ya gane baka ji sai ce ga kurma. Da ya gane baka iya magana sai ce ga bebe. Malam, ji zai ake canza suna. Da zaran babu ɗaya daga cikin ƙofofi guda bakwai na, to matsala ta riga ta shigo kuma. Don haka ya daidaita ku irin yadda yake so, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahsana suwarakum, ya kyautata halittanku daga kan ya ja wuya. Ka gani an dunkule shi da kafaɗa, ka isa kai magana ne? Amma dubi ya ja mulmula ya ja wuya. Kai in ba wuyan nan yaya? Eh? Dubi wanda aka masa gajeren wuya aka gan shi sai ga kamar dai abin da ya bai zauna maka wasu sai ya. Eh, amma dubi Allah mulmula ya ja wuya, ya baza kafaɗu. To daga yayi siririn wuyan nan, da ya zarce da shi bai kafaɗu ba. Mashi. Habba mala. Haka Allah ya mana baiwa, sai dai a masa tawaye da gangan. Ya ja kafaɗu gari sha'awa mala. In ka sa riga kafaɗun su ɗauki rigar. Ba za su tafi sumul ba. Aka zo aka yi hannaye, Allah ya ce iya kunkumi kar su wuce. To in ya biya shi suka yi daidai da kafa, me za ka yi? Mana kaga dai an samu matsala a haka. Amma ya tsaye da su ɗauri, daga nan ya yi kunkumi, bayan ya yi ciki ya yi kunkumi, ya yi ƙafafuwa guda biyu suka miƙe su. Allah ya ce su su taka ƙasa kai ta tafiya. Ka ɗaga ɗaya, ka miƙa ɗaya, ka ɗaga ɗaya, ka miƙa da marar jibi halittun Allah ma, halittar Allah ma. Bayan ya yi ka ya kammala, to sai ya mai da kai kaman gida. Idan an gina gida komin kansa, ka je ka leƙa gidan, za ka samu inda kwararon ruwa ke fita. Idan an yi gidan ba kororo inda ruwa zai fita, ba wurin kwata,
Akwai matsala.
Matsala ta shiga malam. To sai Allah ya mana kwata, ga inda abun zai shiga, sai ya fuda ƙasa, ya ce abun kuma ya riƙa fita ta can. Idan an toshe wuri, A'a, ba malam. Ya ce ayi maganar siyasa kawai.
Ƙwarai kuwa.
Malam, ai ya kamata mu gane baiwar da Allah ya mana. To yaya don ya aiko littafin sa wannan haka kuma za mu yi tawaye ɗan uwa musulmi? Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, sannan kuma a zo a gama rayuwa, Allah ya ce wa ilaihi al-masir. Makoma zuwa gare shi take, za a koma gare shi gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mana:
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Allah ya ce da inda yake
والله عليم بذات الصدور.
Inda yake gudanar da mulkin nan, ya alamu ma tusirruna ko ya alamu ma fi samawati, yana sanin kaf halittun da suke cikin sararin samaniya. Wa ya alamu kuma wal ardi, da kuma halittun da suke cikin bayan ƙasa. Wa ya alamu ma tusirruna, duk asirin da kuke yi kuma a ɗaki ne, a waje ne, kuya kuka yi, ku biyu kuka ware, Allah ya ce yana sane da asirin da kuka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tu'linuna, da balle abin da kuke yi a bayyane kan a halitta dan uwanka ma yana ganin wannan. Allah ya ce abin da duk kuke yi a ɓoye, Allah ya ce yana kallo. Haka da in an ɓuya, to ai abun alheri, meeting ne za a yi, wani harkar za a tafi, to ɗan ɓuyan nan Allah yana kallo, a yi shuka aikin alheri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mana: Wallahu, Allah, alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da yake cikin kiraza. Ka ji ma a ce wai ko ba a bayyana shi ba, asiri, abin da ake nufin asiri da kai da wani. Amma in kai kaɗai ba a kiransa asiri, sai dai a ce abin da yake cikin zuciyarka. To Allah ya ce abin da yake cikin zukatan mutane ma Allah yana sane da shi. Idan mutum alheri ya kulla, Allah ya sani. Idan mutum sharri ya kulla, Allah ya sani. Idan mutum mugunta ya kulla, Allah ya sani. In mutum alheri ya kulla, Allah ya sani. Mana Allah ya gama ilimi. Sai ya ce mana:
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
ولهم Alam ya'tikum, alhamzatu lil istifham at-ta'ajjubi. Eh, kware kuma mamaki ake so ai aure. Yanzu da Allah ku ji dai abin da Allah ya mana a bayan nan a cikin wannan sura. Bai mana baiwa ba? To sako ɗaya mana tal shine Alqur'ani gashi. Amma mutane sun ƙi. Yaya idan aka ce Qur'anin nan, saƙon nan da yayi a madadin ido daga cikin halittun da na muku, in ji Allah, ko ku yi imani ko in cire idanunku. Malam, za a yi imani? Haka ne ko ba haka ba? To balle a ce ko ku yi imani ko in kashe ku. Yo, ai Allah ya ce ganin dama ma yayi wasu suka yi tawayen yana kallon su. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce mana menene a suratul Shu'ara'i? Ya ce inna sha'anu nazzil alaihim minas sama'i ayatan fazalla a'naquhum laha khadi'ina. Yace idan muka yi saƙon muka ga dama, sai mu ballo wani bala'in da ba za ku iya ɗauka ba, mu ce ko ku bi ko mu saukar muku da shi. Yace annabi, to za ka ga lokacin kowa ya ƙanƙantar da kai ya bi. Ashe Allah ganin dama yayi ma har a zagi littafin ko a zagi wanda ya riƙe shi. Allah ganin dama ne na Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Yace wallahu alimun bi dhati sudur. Yace alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablu. Wannan kin Alqur'ani da kuka yi da na aiko, domin Qur'ani kowane mutum ya san maganar Allah ce.
Gaskiya ne.
Kai da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Tabbas.
Ko wanda ba musulmi ba zai ce muku Qur'anin kunna. Dan ba musulmi ya yi da na Allah. To Allah ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablu. Ku kafin ku zo, labarin waɗanda suka kafirta kamar Adawa, Samudawa, mutanen Lutu, mutanen Ibrahim, mutanen Annabi Musa, labarin yadda Allah ya yi kace-kace da su bai zo muku ba ne? Abinda Allah ya musu nan sakamakon kin manzannin su ne da littattafan da aka aiko, labarin bai zo muku ba? Allah ke tambayar mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce naba'ul ladina kafaru fa zaqu wa bala amrihim.
Idan ku mutanen Annabi Muhammadu ba ku da labari, Allah ke sanar da mu. To waɗannan cikin fa zaqu wa bala amrihim, sun ɗanɗani musifan al'amarin su dake. In ba ku sani ba, ku sani. Walahum azabun, kuma in kiyama ta tsaya suna da azaba mai raɗaɗi. Shin ku mutanen Annabi Muhammadu, wannan hanyar kuke so a bi da ku? To ku riƙe Alƙur'ani. Sai ya ce:
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Zalika ya ce menene? Bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati. Zalika al azab allati hallat alaihim, wacce isharar nan zuwa ga azabar da ta sauka a kansu ne. Allah ce dalilin da yasa aka musu ita, bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati. Yadda al'amarin ya faru, manzanninsu sun zo musu da hujjoji mabayyana, mun tura musu manzanni, mun tura musu littattafai daga Allah. Bil bayyinati fa kafaru, fa qalu, sai suka ce a basharun yahduna na. Kowace al'umma sai ta ce a basharun yahduna na, yanzu mutum irin shi za a aiko ya shirya da mu? Wa suke sai aiko kenan? Mala'ika. Wai mutum irin su ya zai shirya da su? Mala'iku suke so a aiko musu. Shi ko mala'ika in ya zo, magana ta kare, babu mai sake cewa a jiya ya ce ai wallahi jiya mun ga mala'iku. Allah ce duk wanda ya ga mala'ika ba zai ba da labarin sa ba. Idan sun sauko, la bushra yawma idin lil mujrimina, babu wanda zai ga mala'ika ya ce zai bari ya ba dan uwansa labari gobe, ai jiya mun ga mala'iku. Duk wanda ya ga mala'ika zai tafi lahira.
Dole.
Ba za ma a barka ka ba da labarin yadda ka ga mala'ikan ba. Malam, to kai banda dan adam da rigima, wai a basharun ya haduna na, mutum irin ka ji fa, mutum irin ka wanda za ka zo ka tambaya ka ce baka gane abu kaza ba, ya baka bayani, ku gaisa, ku yi musafa, wanda ce ba shi kake so ba, sai dai a kawo mala'ika din gaskiya ne. Allah ya ce da haka fa kafaru, suka kafirta, wata wallahu, sai suka juya baya. Allah ya ce wata gana Allah ni ma sai na ƙyale su, ba ruwana da su. Shine wata gana ta. Allah ya ce sai na ƙyale su da rabu da su, muka gama da su don ba su rigi Allah ba. Wallahu ganiyun hamidun. Allah shi ai mawadaci ne. Idan duniya ta bauta masa, ko da ƙwayar zarra bai karu ba. Idan duniya duka ta kafurce masa, ko da ƙwayar zarra bai ragu ba. Bautan ma da ya ce a yi, amfanin kanmu ne, mu mu yi kuma ya ba mu aljanna. Shi aljanna da wuta bayinsa ne. Ganiyun, ko ba a bauta masa ba, Allah ce shi a wadace ke, ba abin da ya shafe shi. Da ba ku matsalar ta shafa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hamidun, Allah kuma wanda ya cancanci a yaba masa. Ku dubi halittar nan da ya mana, wanda duk bai yaba masa akan halittar da ya mana nan ba, to zai shiga azaban. Kuma hamidun, ai hamidun liman amana bihi wa amila. Kuma Allah mai yawan godiya ne ga wanda ya imani da shi, ya masa aiki mai kyau. Allah yana karɓar ayyukansu, yana gode musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
وذلك على Allah ya ce ya Rasulullahi, za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun raya, sun yadda akan cewa allan yub'asu, ba za a tashe su ba in kiyama ta tsaya. Suka ce ba zai yiwu ba kawai. Suka ce yaya za mu yi a iza kunna izaman nakira? Suka ce kai, qalu tilka idan karratun kafira. Yaya za a yi mun zama ƙasa mun diddige a tada mu? Suka ce kai, wannan ko akwai mayarwa mai wahala ma gani, in ji kafirai. Allah ya ce sun yi tsammani Allah yubu a su ba za a tashe su ba. Kul bala, ka ce musu eh, za a tashe ku.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce da girman Ubangiji na, la tub'athunna, lalle za a tashe ku. Bayan an tada ku, thumma la tunabba'unna, lalle za a ba ku labari bima amiltum, da abin da kuka aikata tun daga farkon har ƙarshen. Yau don Allah ya tara mutanen duniya ya ba su labarin abin da suka yi, ba fa mutanen ƙasar Najeriya ba fa, na duniya ake magana, daga na farko har na ƙarshe. Ya ba su labarin abin da suka yi, wa zalika ala Allah yasir. Wannan ya fi komai sauƙi a wurin Allah. Ya domin ma kafin ma kowa ya mutu, ai wa kullu insani alzamnahu ta'irahu ala unuqihi, fi unuqihi. Duk ɗan adam da ka ga yana yawo yana da rikoda da Allah ya sa masa ita, ko ya ganta ko Allah ya sa kar ya ganta. To me na wahala? Rikoda kuma aikin da rikodin ne. Magana ta ƙare. Ai abin da za ku aikata kan magana ta ƙare, Allah ya riga ba da labarin sa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa thumma tunabba'una bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Yace fa aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Allah ya saboda haka ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa umma annabi Muhammadu, fa aminu billahi, ku yi imani, ku aminta, ku yarda, ku yi imani billahi da Allah, wa rasulihi, ku yi imani, ku aminta, ku yarda da manzonsa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa shine Allah ya turo zuwa gare ku ya kawo muku wannan alqur'ani. Bayan wa'annan Allah ya ce wa nurin ladhi anzalna, ku yi imani da wannan haske wanne Allah ya ce allazi anzalna, wanda muka saukar da imani. Kaga ya fassara maka ni kenan Qur'ani. Inda bai ce anzalna ba sai ka ce hasken fitila ne. Eh, amma ya ce wa nurin ladhi, ya ce allazi anzalna, wanda muka saukar da shi. A ce kun ga alqur'ani haske ne. To Allah ya ce mu'mine ku yi imani da Allah da manzon Allah da wannan littafi mai haske da muka saukar da shi. Dama imanin da ake so a yi kenan. Domin ko imanin sai da Allah ya ce ga yadda yake so a maka shi. Ba zarɓaɓɓiya ba, ba kai ne za ka haɗu da komi a kasuwa ka ce ka imani da shi ba. Sai abin da Allah ya ce ka yi imani da shi. In ka gamu da wani abu ko a kasuwa ko a titi ka ce ka yi imani da shi, ko Allah bai sani ba kuma bai saka ba. Shi ga abin da yake fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna. Akwai saura malam ya'u. Ai in ka shiga suratul nisa ya ce da saura. Yace ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Akwai sauran imani da attaura, akwai imani da injila, akwai imani da zabura, akwai imani da sufi Ibrahim. Duk mumini in ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, ya imani da alqur'ani, to ya imani da waɗancan littattafai, ya ce Allah ya yarda Allah ya saukar da su. To imani ya riga ya kammala, ɗan uwa musulmi. Allah haka yake mana. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah duk abin da kuke aikatawa masani ne kuma zai ba ku labari. Sai ya ce
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Man yu'min billahi. Allah ya ce ya Rasulallahi, yawma yajma'ukum li yawmil jami'i. Sai Allah ya ce yawma kawai, yawma yajma'ukum li yawmil jami'i. Yawma zarfu zamanin maf'ulun fihi mansubun bil fatahati li fi'lin mahzufin taqdiruhu wa dhakkirhum ya Rasulallahi. Annabi Muhammad ka gargaɗe shi da yinin nan da ya jama'ukum, Allah zai taro ku gab gaba ɗaya. Jama'a naku Wal awwalina. Mun tara ku tun daga Annabi Adamu har jinjirin halittan ƙarshe, daga shi Allah bai sake halitta ba. Mala jama'an za su yawa. Allah ya ce jama'anakum ya yajma'ukum li yawmil jam'i, zai taro ku ne zuwa ga yinin nan na ranan taro. Ba a yi ba, ba a taɓa yin irin sa ko ba za a yi ba. Wannan taro. Malam, tun daga Annabi Adamu har jinjiri wanda daga shi Allah bai sake halitta ba, duniya ta tashi. Allah ya tara su a zuciya. Allah ya ce zalika yau, wannan yini kuwa, ai wannan yini ba da akwai abun mamaki ba. Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi Muhammadu ma sai da Allah ya ce yaya kaga wannan yini ya Rasulullahi, idan mun zo wa kowace al'umma, al'umman Musa, al'umman Hudu, al'umman Salihu, al'umman Ibrahim, al'umman Nuhu, al'umman dukkan annaba, al'umman Shaibu, in muka zo musu da mai shaidansu annabinsu, ya ce wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kai ko muka zo da kai kana mai shaida akan wannan al'ummar taka, Allah ce fa kai fa yaya ka gani annabi? Malam, ka ji ranar nan fa malam. To ka gargaɗe su wannan rana, ya jama'u kulli yawmil jam'i, zai taro ku zuwa ga wannan rana na taro. Ay zalikal yau, kaga wannan yini, yawmut tagabuni, shine yinin kamunga. To mu tsaya mu gani menene kamunga. Allah ya yi aljanna, ya yi wuta, ya kuma yi mutane. Yanzu tashin kiyama ta tsaya, an tada su ga Allah zai yi hisabi. Abinda ake nufi da kamunga, wato abu ne na ba da haushi, wanda duk aka masa hukuncin wuta zai tafi wuta, to sai an ce masa dubi ni'iman aljanna, dubi gidaje, dubi ɗan matan aljanna. Zai gani ko ba zai ganu ba? Sai a ce to kwalelenka. Har a ce masa yanzu da ka zama mutumin kirki a duniya da can za ka shiga, amma tun da baka zama mutumin kirki ba, dubi wutar jahannama. Nan ma ya ganta tana wa burritul jahimu, lokacin an kwaranye ta gaba ɗaya, an buɗe asirinta, lilgawi na ga ɗan wuta. A ce to duba ta, ya ganta tana ta hauka, takadu tamayyazu min al-ghayz, tana tsalle tana fafutuka, wai tana neman ɗanta. Allah ya ce ka ganta? Eh. Ya ce to tun da ka zama mutumin banza a duniya, to yanzu can za ka tafi. Jama'a, nuna masa ni'imar nan zai takaici ko ba zai ci ba? To zalika yawmut tagabun. Don haka wa man yu'min billahi, wanda duk ya shirya tun daga nan duniya yana imani da Allah, wani wa ya'mal salihan, yi ta aikata aiki mai kyau, to Allah ya ce in an tada kiyama shi ba shi da matsala. Allah da kansa yake yudkhilhu jannati, yukaffir anhu sayyi'atihi, ko Allah zai yafe masa dukkan laifukansa da ya tuba tun daga nan duniya. Yukaffir anhu sayyi'atihi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya aikata miyagu, daga ran da ya tuban nan, Allah ya ce zai kankare masa su gaba ɗaya. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Malam, ku ji darajar tuba, malam, ku ji albarkar tuba. Laifi kai wa Allah, ka ce ka tuba daga yau, Allah ba zan sake ba. Allah ya ce to wancan miyagun ayyuka kaf da kai, ba ma yafewa ba, na mai da su aikin lada. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Allah ce ka faɗa musu annabi, miyagun ayyukan da suka yi kaf zan canza su su dawo hasanatin. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Yubaddilu muta'addin ila maf'ulaini. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Sayyi'ati maf'ulun farko, ha mudafun ilayhi, hasanatin maf'ulun thani. Dukkan su mansubun ay majrurun ay mansubun bil kasrati niyabatan an al fathati li'annahu jam'u muannasun salim. Duk kisa suke salim. Ka'idan maf'ulun bihi ai na ake masa wasali a sama. To amma in na jam'in mata ne gaba ɗaya ƙasa yake dawo. Daga bakar hannabi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin. Daga nan kuma Allah zai shigar da shi aljanna. Jama'a, wannan yana da matsala? Amma duk wanda ka tashi, duk wanda ya tashi a kiyama, a ce to yanzu ya za a yi? A fili ya lalace musu. A ce a yi shawara, yanzu ya kamata a tafi wajen Annabi Adamu, tunda dai shi ne halittar farko. A lahiran a je Adamu ya ce ba zai iya ba, a ce to kawai zaɓe yanzu a tafi wajen Annabi Nuhu, don shi sai da shekara 50, dubu ba hamsin. Malam, wanda a tafi can, shi ma ya ce ba zai iya ba. A ce to a tafi annabi, ga wanda Allah ya riƙe shi duk cikin annabawa 28 ko da tara ko da nawa ne Qur'ani, shi kadai Allah ya ce ya riƙe shi bada'i. An san bada'i ko? Daga cikin mutane kaf ka ce kafin jituwa da wannan ɗan lele yawa mana kaji Hausawa suna nan ɗan lele. A ce to a je wajensa, ya ce a shi ma ba zai iya ba, sai dai ku yi gaba. To malam, wanda ya aiki nan na baya, Allah yana tabbatar masa bashi da matsala. Kuma sannan filin kiyama ma ba za a barka da ko wajen waye ba. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun. Kafin a tada kai kabari ma, mala'ikan nan yana jiran ka. Ana tada kai zai ce ku zo mu tafi. Yanzu wannan zai barka tafi wajen Annabi Adamu? Ba ma gidan kakanka ne haka. Wannan mala'ikan da aka haɗa kai na biye da kai a nan duniya ba zai rabu da kai ba sai ya je da kai gaban Allah ya ce, Allah, haza ma da dayya a fi Allah, gashi aikin da ka sa ni na gama, wannan bawa da ka haɗa mu gashi na kawo shi. Yanzu Allah, yanzu ko ɗan sanda ba ka sa ya kama ka, ba zai je ka je fitsari ba. Fitsari wannan ba sa bari. Idan suna shakkan ka ma, cikin zariyar wandon ka za su sa hannu su riƙe su ma kaga ja musu matsala, domin in ka gudu sun shiga matsala. Da yanzu Allah, mala'ikan Allah nan shine zai barka. A Allah ya ce duk waɗanda suka yi aikin nan da Allah ya faɗa, Allah ya yafe musu. Sannan wa yudkhiluhum jannati, wa yudkhiluhum jannatin, ko zai shigar da shi aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada. Malam kaji, suna madawwama a cikin ta har abada, ba su da tsangwama, babu ta babu canji. La yabghuna anha. Malam, dan aljanna ko canjin gida baya buƙata, ko canjin gida, saboda daɗin ta kawai da ni'imanta. Yadda menene khalidina fiha zalika al-fawzul azim. Kai ko ka samu irin wancan fa, malam, an ce al-fawz wannan shine rabo al-azim wanda yake mai girma. Sai ya ce
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Wallazina kafaru, kawai malam ka ji Allah ya raba mutanen duniya kashi biyu. Malam, kashi na farko dai kaji yadda Allah zai musu, ba su da matsala, zai sa su aljanna kawai, khalidina fiha abada. Wallazina kafaru, wa'inda suka kafirta kuma, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu. Kai, Allah na jin haushin wanda ya karyata ayoyinsa. Yo ai ayoyi kware ni malam.
Ba kaɗan ba.
Ku dubi irin halittar da ya mana a farkon suran nan, kuma yaya ya yi wa sako kuma a ce an ba zai ji haushi ba. Malam, ko dan adam da ya maka wannan abu ba, in dai baka masa yadda yake so ba, wallahi sai ya ji haushi. Ya ce ka duba yaron nan, ni na riƙe shi. Haka ne ko ba haka ba? To balle Allah ya ce ka duba halittar nan, amma na turo aka aikata. Ya ce to wallazina kafaru, wa'inda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu. Da an ce kafaru wa kazzabu bi ayatina, sai ka koma kan dutse. Allah masu ɗaura ganye ba da su Allah yake ba. Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, daga cikin masu sallah za a same su, cikin masu sallah. Yace ba wanda zai jayayya yayi musu ga ayoyin mu na Alqur'ani illa kafiruna, sai dai kafir. Yace wallazina kafaru, wa'anda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin mu, ulaika su kuma dan wuta ne, babu wani mai tsaya musu su kuma ashabun nar. Allah ya khalidina fiha, kuma ko suna madawwama a cikin ta suma. Ka inna lillahi. Allah da kansa ya ce wa bi'sal masir. Kai makoma ta yi muni ana.
Bi'sa fi'lu madin jamidun li insha'i dhanni. Ba da Allah ku ji. Al-masiru fa'ilu bi'sa marfu'un bid dammati wal makhsusu bid dhammi naru jahannama. Naru jahannama malam. Allah ne faɗa ba ya ce babu shakka makoma ta yi muni. Domin makoman da ba za ta gyaru ba ne. Ai muni ya ƙare mana. Abinda duk aka shiga in daɗi ne a ce ba zai ƙare ba, in matsala ce a ce ba za ka fita ba. Sai ya ce
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Na.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه.
Wallahu bi
والله بكل شيء عليم.
Yan uwa masu imani, sura ta kira mu da mun imani da Allah, mu aminta da shi, mu yadda da shi. Yace menene? Ma asaba min musibatin. To tunda kun yi imani, ku yadda ku tabbatar babu wata musifa da za ta samu ɗaya daga cikin ku illa bi idnillahi, da izinin Allah. Batun ma an sa maka hannu an yi kaza kaza ba ta taso ba. Dan uwa musulmi, ka yadda kawai Allah, ko mutum ne ya ce ni na sa maka hannu, ka ce Allah ne. Ka sallame shi ma dan ka sai ya tafi. Ka ce Allah ne. Abin da yake ya same ka nan Allah ne. Illa bi idnillah. Wa man yu'min billahi, duk wanda yake imani da Allah ya kama hanyar Allah tukuru, Allah ya ce jawabu man ke nan malam yawo ai dauri ne ya haɗe kalba bi hasbi ya ne ai eh ƙwarai kuwa fi'il jawabu shafi jawabu man ne ai ya ismul istifham ɗin nan jawabin sa kenan dauri yake yi. Wa man yu'min billahi wa ya'mal, wa man yu'min billahi yahdi, ai yahdi ne da eh ƙwarai kuwa majazumun ne ai wato ala harfi ya il mahzufatu bi thiqal dauri ne shi ma. Don haka duk wanda yake yin imani da Allah daga nan duniya ya kinsa tafiyarsa, to Allah yake ya masa alƙawari ya hadi kalbahu, zai shirye da zuciyarsa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum. Dan adam ba kowa ba ne a wajen Allah. Wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai rauni ne. Allah ce duk wanda na ga ya dage da aiki na wanda na sa, ni da kaina zan daidaita shi, dora masa hanyar da zai yi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai, ba abin da Allah bai sani ba sama da ƙasa. Sai ya ce
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah ce wa ati'ullah, tunda kun yi imani kun yadda sura ta kira ku kun ansa, to wa ati'ullah, ku yi wa Allah da'a. Yi wa Allah da'a, littafi ya aiko maka, yace ga yadda za ka rayu a duniya, ba za ka ci haram ba, ba za ka yi barna ba, ba za ka auri mamanka ba, ba za ka auri kanwarka ba, ba za ka auri goggonka ba, ba za ka auri innanka ba. Ba da haka ne ko ba haka ba? Ba za ka auri matar ɗanka ba. Malam, ku yadda Qur'ani nan ya tsara mana. Wannan shine saƙon da ya aiko mana, in ji Allah. Yace menene? Wa ati'ullaha, to ku bi Allah, kuma ta da'a, kuma ta biyayya, ku yi aikin da ya sa ku. Wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Man yuti'ir rasula, Allah ya ba da lamuni, ya yadda yake duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Saboda shi manzon Allah bai da addini da ya tsara nasa na kansa, Allah ne ya tsara masa ya bashi ce ya kawo mana. Don haka idan ka bi shi ga abin da ya faɗa maka nan, babu shakka Allah ya ce ka bi Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Don haka atiqu Allah wa atiqu rasula fa in tawallaytum, kaji ma ya ce idan kuka juya baya kuka ce ba za ku bi Allah ba, ba za ku bi manzon Allah ba, Allah ya ce to ba ruwana da ku. Fa inna ma ala rasulina, ba abin da yake kan wannan manzo namu, manzon Allah Annabi Muhammad muka aiko shi ba, albalagul mubin, isar da saƙon bayyani kawai, ya zo ya bayyana muku sako kuma ya isar. Don haka duk in kun juya baya kun ki a game, in ji Allah subhanahu wa ta'ala yace
الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Malam, daga farkon surar nan zuwa nan mun san mai mana wannan magana kuwa? Allah shine Allah. La ilaha, Sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu abun bauta sai shi, ba mai kafa doka a bita a samu aljanna, a taka ta a shiga wuta, illa huwa, sai shi. Kawai abin da ake so yanzu, wa ala Allahi falyatawakkalil, dukkan mu'mine su dogara ga Allah. Malam, ka ji abin da Allah yake kiran ba ya ce mana.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Na'am.
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Malam, ka yi wata aya daga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace menene? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ba dai kun ce kun yi imanin ba? Yace to bari a faɗa muku wata hikima. Inna min azwajikum, lallai daga cikin matanku, wa auladikum, da ƴaƴanku, aduwwan lakum, makiyanku ne. Mala, Allah yayi gaskiya. Zaka ji ɗa yana cewa ai shi yanzu mai gadin nan ya tare shi. Ai ba ku taba ji ba?
Ana yi.
Wani ma ce ba don mai gadin nan ba yanzu da ni mai kuɗi ne. Uban fa yake faɗa.
Alakar giwa mu ci nama.
Uban yake faɗa wai ya mutu. Wai ya mutu. To yanzu da makami ya ɗauko ya ce baba yau sai na kashe ka. Uban da zai fi mamaki. To me bambanci? Shi yanzu ba don mai gadin nan da ya tare shi ba. Ya matsu. Ya matsu. Balle a samun uban baya dan saka musu hannu ka gani. Wannan ko ba da. La ilaha illallah. To sai mu dawo ɓangaren matan kuma. Eh? Ku mazaje kuke tsammani akan me mata suke faɗa akan ku? Akan gado. Shi ke nan matsalar guda ɗaya ce, akan gado. In ka ga ana gaba da mace da mace, mijin su akan gado ne. Don me za ka shigo mata gida? Yanzu inda ita kaɗai ne, kai ta gama lissafi, kai kana kasuwa. Malam, in ba ku san wannan ba.
Haka yake.
Allah ne ke gwada mana hikimomi.
Gaskiya ne.
Wai ba haka ake mana a duniya?
Haka ake mana.
Aya ce ta Alƙur'ani. Mana da ƴaƴanka da matanka sun yi ready.
Ƙwarai.
Sun yi ready, kai kana sa a kasuwa ba ka ci ba ka sha. Wala sun yi ready. Idan ya dace kana sadaka da dukiyar, to kai Allah ya taimake ka.
Gaskiya ne.
Amma wallahi kana can kana buga buga, baka nan baka nan, su sun gama sun yi lissafi.
Dole.
Wanda bai sani bai sani, in ji Allah.
Haka yake.
Kuma dole a tafi a bar musu, ko ba haka ba ne? To sai Allah ya ce to idan kayi ajiya a wajena, in ka dawo lahiran ma kai mai arziki ne. Amma in baka ajiya a wajena ba, in ka dawo to ka ba su kenan. Wallahi malam, ko kayan jikinsa ba a kai shi da shi.
Ƙwarai.
Ba ku yadda ba ne? Yau akwatuna nawa ya mutu ya bari?
Da yawa.
Amma shi a banka ɗawai ina farin kyalle.
Sai a su.
Farin kyalle da ba duk akwatunan nan wallahi sai kasuwan barci a ce an kila yanzu sun fito. Ga akwatunan jirgi da kaya, wallahi ko da shi ba za su kai ka.
Ƙwarai kuwa.
Maimakon ma a ce a bincika a cikin kayan a dubi wacce ta fi tsada, babban riga da jamfa da wando. A kada ta isa kafani ne ko? To a yanka ta. Wallahi ba za a sai a bar akwatunan, sai a ce a yi sammako kasuwan barci. Me za a yi yo? Za a nemo alawayyo. Wannan ba naka ba ne, nasu ne. To Allah ya ce dai da ƴaƴa da mata kafin a mutu sun gama lissafi, in ji Allah. Don haka suke so yanzu nan ku mutu. To fahadaru, don haka ku yi kafa kafa da su. Sai a yi kafa kafa. Amma sai Allah ya ce wa in ta'afu, kana ga mazan ba su san da hakan ba ne? Iyayen ba su san da hakan ba? Wani ma ya ji maganar.
Ƙwarai.
Wani ma ya ji maganar matar. Wani ma ya ji maganar ƴaƴan.
Da yawa.
Amma sai ya kawai da kai kamar bai taɓa ji ba. Mutanen kirki ka dubu wa in ta'afu, idan kuka kau da kai, ai wa in kuka yafe, wa tasfahu, kuka kau da kai kamar ba ku taɓa ji ba, wa tagfiru, kuka yafe wannan abun, to fa inna Allaha, Kuma Allah zai gafarta muku. Wannan zaman ka tabbas babu shakka ana yin sa. Amma ka ji kaman baka ji ba. Eh, ƙwarai da gaske malam. To kaga dai ɗa bai san sanda ka nemo dukiyar ba. Kila kafin ka auro maman shi ma kana da dukiyarka. Haka ne ko ba haka ba? Ita ma kila kafin ta zo ta same ta da ɗan abun hannunka. Amma yanzu gashi sun zo sun yi baje sun yi lissafi. Kai ba kai lissafi, su daga zuwa sai kasa lissafi su malam. Ko a yadda ko ba a yadda ba, haka ne.
Haka yake malam.
Haka Allah ya faɗa. Haka Allah ya faɗa. Bare da gaske. To shi yasa ake so kafin mutum ya tafi shi ma ya yi ajiya.
Gaskiya.
Saboda kullum ana gaya muku duk abin da mutum ya bari daga an ce an cire da to ba shi ba wannan abu. Sannan idan an yi aikin lada bai da ko ƙwayan zarra na waɗanda ‘ya'yan suka gada. Idan an yi aikin sharri bai da laifi ko na ƙwayar zarra. Yanzu daga nan za a dasa ‘ya'yan su kuma za su shuka da wannan dukiya. Kai sanda kake raye dai ne kai. Kai sanda kake raye ake magana ne kai. Daga nan an yanke ka tsakaninka da dukiyar nan. Sai dai a barka da musifar yaya kai ka same ta kawai. Ya kai ka same ta. Ya kai ka same ta. Shikenan ka same ta ta hanyar halal. Haka ne ko?
Haka yake.
Eh, ta hanyar halal, kai baka taba cin haram ba, duk abin da ka nema halal. Kaga abin da ake so ya samu. To ka yi zakka, ka yi sadaka. Dukka ta halal ne. Duka ba haram a ciki, gaba ɗaya ta hanyar halal. To kafin ka mutu ka yi zakka, ka yi sadaka. Don akwai yawma yuhma fi nari jahannama fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum takanizun. An yadda duk da halal ka same ta, amma ka ki zakka, ka ki sadaka. To Allah ya ce ka kiyaye ranar da za a tara dukiyar kafinta da gidajen da motoci da dukiya da taskan bankinka. Za a narka ta kalmai da ita wutan jahannama. Allah ya ce mala'iku ku riga manna masa a goshi, goshinsa da gefen gefensa, a riga yaɓa masa ita. Ya fara wayo wai aka ce dakata. Haza ma kanastum li anfusikum. Wannan ai shine abun da kuka tara a duniya, ba ku aiko wani abu a lahira ba. Ku yi zakka kun ki, ku yi sadaka kun ki, to wannan ita ce. Bana ku ji. Kuma idan an aikata aikin alheri ba ka da komai. Kawai abin da kai kana raye nan shi kai daga nan an yanke. Ka yi ajiya, ka yi ajiya. In ba ka yi ajiya ba, ka yi ajiya ba. Haka Allah ya ce mana. Ni aya mu tace.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ce innama amwalukum, an gama da mata da ƴaƴa. Yace innama amwalukum, to lalle dukiyoyin naku da waɗannan nau'i biyu, ƴaƴanka da matanka, suka gama lissafi suna so ka ba su fili. To wannan dukiyar kuma Allah ya ce fitinatu ko wa auladukum, an sake haɗawa da ƴaƴa. Innama amwalukum, nan an cire mata an gama da su. Amwalukum wa auladukum fitnatu, da dukiyanku da ƴaƴanku kuma fitina ne gare ku. Idan kun yi garaje dukiyar za ta kai ku wuta. Idan kun yi garaje ƴaƴan za su kai ku wuta. Kai malam, Allah ya mana tarko da ita ko ina malam. Musifa da ga nan iri iri malam. Sai wanda Allah, sai in Allah ya tsere da mu. Amwalukum wa auladukum fitnatu. Allah ya ce wannan duka ai suratul Hadidi ta gaya mana ai inda za ku tuna mana aya inda yake ce wa takhafirin ilamu anna mal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa dami wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Haka suratul Hadidi ta gaya mana iyakansa kenan. To shi ko wannan kamar masali gaifin Adal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfaran summa yakunu hutama. Za a rabu da su, in ji Allah. Kamar ai shuka ta bushe. Magana ta kare. Ai innama amwalukum wa auladukum fitnatun. Su ma fitina ne, jarabta ne Allah ya mana. Wallahu, Allah, indahu, a wurinsa ne kadai, ajrun azim, jannatun azim. Lada mai girma yake, aljanna mai girma take. Ita da an shige ta har abada, malam, babu ɓacin rai, babu sauran matsala, babu sauran ciwo, babu sauran damuwa, babu tsufa, babu talauci, babu shiga halin kaka ne kai. An fita. In kai tsohon ne ma ka koma yaro. To me ake nema? Kuma da haka za a zauna har abada. Eh, haka ne ko ba haka ba? Kuma ga shi, dubi ƙasashen mun nan. Ƙasashen baƙar fata ake cewa ko? To a lahira ba baƙar fata. Kwarai da gaske. Cewa fa za a ce to ka je kai ka canza halittar da kake so. To sai ka tsaya a baƙar fata dai a lahiran ba? Haba malam. Ai gara a yi gaba. To shi yasa na ce a lahira ba baƙar fata, domin kowa za a bashi wa fiha ma tashtahihi al-anfus. Allah ya ce kowa yanda yake so ya je ya zama, kowa yanda yake so ya je ya yi. Kaga dai babu alaki a lahira, babu sako a lahira, babu zunubi. Kafira ita ma tun daga duniya an gama da ita. In kana jin dore kiwon Allah, to dan aljanna ce. Ba abin da zai taba ce yayi laifi. Yau laifin ma a duniya ake yi an gama shi, zunubin a duniya ake yi an gama shi, saƙon a duniya ake yi an gama shi. Idan ka zo ɓangaren kirkin, sallah a duniya ake yi an gama ta, azumin an gama shi, bin kaza an gama shi, komi an gama. A lahira yawmud dini yawmul jaza'i. Abinda kuka yi a duniya kawai to ku zo a sakanka muku, kowa zai samu sakamakonsa har abada. In khairan fa khairan, wa in sharran, lahira kenan. In alheri alheri, in sharri sharri. Kuma kowanne ɓangare biyun nan na har abada ne. Innama amwalukum wa auladukum fitna, wallahu indahu ajrun azim. Fattaqullaha
mastata'tum. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Wa man yuqa shuhha
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce mana, fattaqullaha, saboda haka ya ku mabiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokinsa, mastata'tum, gurgudun iyawanku. Kowa ya iya ƙarfin da zai iya. Ba a ce ka wuce ƙarfinka ba, ka yi gurgudun ƙarfinka, in ji Allah. Wasma'u ko? Wasma'u kitaballahi. Wasma'u qur'anallahi. Wasma'u kalamallahi. Kuma ku yi ƙoƙari ku saurari zancen Allah, ku saurari littafin Allah. Me yake so, me baya so. Wasma'u wa ati'u ko? Da kun jin kuma wa ati'u, ku aiwatar ku bi. Malam kaji. Wa anfiqu khairan li anfusikum. Dukiyar da muka ba ku, ku bayar khairan li anfusikum, wannan shine alheri ga kawunan ku. Idan ba ku bayar ba, in an je lahira tashin hankali ne. Kai, Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsihi, wanda duk ya sabawa rowan ransa, wanda duk ya sabawa kyashin ransa, wanda duk ya sabawa wato gillin kansa, ya sa ƙarfinsa ya zo ya yi. Allah ce to ko an zai da kiyaman fa ulaika humul muflihun, fa ulaika ashabul jannati. A kiyaman ma su ne ɗan aljanna. Domin rai shi zai ce kai ne ko kar kai. Eh, sai rinjaye ka ce kai, bari dai in bari. Domin in na yi kaza nan kaga yanzu ba kaza kenan. Malam kaji. Yawa, shedan sai ya shigo sai ya hana ka yi. Dama ya yi wa Allah alkawari da shi da ‘ya'yan Annabi Adamu, ya ce sai sun yi kaso mu raba. Haka faɗa wa Allah. Eh, ni ne ne? Eh? La'ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Yace sai na halaka da zuriyar Adamu nan, sai ɗan kaɗan da rage. Allah ya ce masa a wani guri, wa sharikihum fil amwali wal auladi wa idihum wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Tafi Ga dukiya na ba su, ka je ku yi tarayya, ku yi kaso mu raba. Ga ƴaƴa na ba su, ka je ka yi tarayya da su, duk ka sa dukiyar ka ɓad da su, ka sa ƴaƴan su ɓad da su. Wa iduhum, ka musu alƙawarin abin da zaka ba su. Allah ya ce to kun ji abin da shaitan ake da shi, amma Allah na gaya muku wa ma ya iduhum shaytanu illa gurura. Ba abin da shaitan yake musu alƙawari sai dai rudi. Shaitan bai da wuta, bai da aljanna, bai da sakamakon da zai ba ku dan ba musulmi. Sai ya ce
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
In tuqridullaha, idan kuka ranta wa Allah, ka yi wani rance ba rance, amma ba wanda ya karɓi rancen ne zai ci ba, a wasu ya wakilta. Eh, ƙwarai da gaske, wasu ya wakilta ya ce a ba su. Ga kuma addinin musulunci nan, ku ɗaukaka shi, ku yi domin Allah. Tuqridullaha qardan hasana yudha'ifu lakum. Duk wanda ya ƙoƙari yayi wannan, Allah ya ce yudha'ifu lakum, idan na zo biyan ku zan ninninka muku. Maluwa ma ba su bari ba, suka ce linkin ma tun daga duniya, amma dai ranar kiyama abin da kuka yi ba shi Allah zai muku ba, sai ya ninninka muku, in ji Allah, don samar Allah. Wa ya gafir lakum, kaji ma ashe sadaka, aya biyu Allah ya kawo Alqur'ani, sadaka tana gafarta laifi, tana shafe zunubi. A can suratul Baqara ɗin nan, kafin a iso maganar riban nan, akwai inda Allah ya ce sadaka tana gafarta laifi. Sai kuma wannan aya a can Baqara. Eh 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 wani kafir an kuma sai atikum, barakallahu fika. Gab da isuwa riba, wani kafir an kun sai atikum, da sadakan za mu kankare muku zunubanku, in ji Allah. To sai wannan aya Qur'ani su suka yi maganan cewa sadaka na kankare zunubi, sadaka na kankare. In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum ko wa yaghfir lakum, zai ninninka muku wajen sakamako kuma ya gafarta muku, ya yafe muku. Wallahu Allah shakurun, Allah mai yawan godiya ne. Wai da kun yi sadaka da dukiya, kun yi sallah, Allah ya tara fa ce kai na gode faran nan kun yi. A ai qabidun li a'malikum, da kun yi Allah ya ce ni ne kuma nake ta karɓa, ni ne nake ta karɓa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Rahimun ko halimun, ko mai jinkirin azaba ga wanda ya sabe shi, domin shi Allah in yana wa'azi bai hallakarwa. In ya turo ai ta wa'azi don a tuba, don a bari, wanda baya yi yayi, haka yake ta yi. Yo, ai an daɗe ana da'a wannan ko ya kife duniyar ne, ya ce bai kife ta ba. Dalili ko za a samu wanda zai tuba, domin shi Allah kullum wa'azi yake sawa ana yi, wanda ya bai daina ba ya daina, wanda yake aikin alheri ya ci gaba da aikin alheri. Aikin Allah kenan ya turo mutane. Bayan manzanni sun tafi, shikenan ga kuma ya amuruna bil qisti minan nasi. Daga nan Allah ya wakilta mutane, ba annabawa amma ga malumai yau ta ko ina a duniyar nan suna ta wa'azi don mai tu wanda bai battu bai tuba ba ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Allah. Yace wallahu shakurun halim. Yace alimul ghaibi.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Alimul ghaibi. Malam, kun ji ilimi a wajen Allah, abin da duk ake gudanarwa na irin wannan, Allah ya ce shine yake sane da abin da yake koyi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda akwai wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, waɗanda Allah ya ba su dukiya kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falalan nan, ba su son ma su sani, a sani suna da shi, balle balle su bayar. To Allah, mutanen duniya ko biliyan nawa suka mallaka, Allah ya san adadin kuɗi, kuma ya san kowane mutum abin da ya mallaka. Malam kaji, alimul gaibi ko wa shahadati, kuma ya san abin da yake bayyane, ya san na sirri, ya san na bayyane. Al azizu, al azizu kuma mabuwayi.
Wanda fa ya saba masa fa ba sa daidaitawa da shi, shine al-azizu al-hakimu, kuma guni ga tsara dokokin nan. Da Allah ku ji surar nan zuwa ƙarshen ta malam. Duk wanda ya aikata abin da ta faɗan nan ɗan aljanna ne fa. A iyakan gwaninta ya ƙare ma. Jama'ar musulmi, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin wannan lada. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka dai wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da maƙotanmu irin su Nijar, irin su Kamaru, irin su Chad, duk matsalolin mu iri ɗaya ne ya Allah. Allah ka yaye mana wannan firgici, Allah ka yaye mana wannan firgici, wannan tsoro Allah ka cire mana shi, ka kawo mana aminci, ka amintar da mu a cikin harkokinmu, ka amintar da mu a wajen walwalanmu ya Allah. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ka zaunar da ita lafiya, kuma ka samu gama lafiya. Dukkan mai larura a jiki, a asibiti ne ko a kwance a gida, ko maza suna tafiya da shi a tsaye, Allah Ubangiji ka yaye mana albarka alqur'ani. Waɗanda harkokin kasuwa ya dakata, Allah ka dawo da shi, Allah ka kawo walwalan wannan kasuwa. Waɗanda suke da jari, Ubangiji ka ƙara musu wannan jari, babu abin da kake yi da shi. Waɗanda ba su samu ba kuma Allah ka ba su wannan jari. Ɓangaren masu aikin hannu da masu aikin ofis, Allah Ubangiji ka agaza ka kawo musu ya Allah. Allah ka buɗo mana rahamarka albarka alqur'ani.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.